Magana wannan next level ɗin da yake magana, don Allah ya dakata shi gama wannan level da ake kan shi tukun. Domin baka gama wannan level ɗin ba, ga tsaro bai ƙare ba, bai ƙare ba, sai ƙaruwa ma matsalar tsaro ke yi. Ga yaƙi da cin hanci da rashawa, abun sai gaba gaba ke yi. Ga abubuwa suna ta ci baya, yau almajirai da maroƙa da matasa marasa aiki da sauransu sun yawa a ƙasar nan. A level ɗin nan na farko ba a gama da shi ba, to a tsaya a gama first level, sannan sai a shiga next level, babu laifi. Wato sun kuma ce abu huɗu idan shugaban ƙasa ya yi su ko ya bar su, to ana sa ran waɗannan matakai in an ɗauke su za a ga sa'ida, za a ga canji a Najeriya. Mataki na farko shine 'yan Najeriya suna ganin shugaba Buhari a matsayin zakin roba, domin can da an yi mai hangen kitson rogo, ana ganin cewa da ya hau yanzu masu gudu na gudu. To sai ya zama masu gudu har waɗanda suka gudun ma sun dawo, saboda sun gane ba a komai kyan wallami. Saboda haka ya tashi daga zama zakin roba ya zama zaki na ƙwarai, a kama a murɗa aƙalla shine Najeriya yau ba a bori da sanyin jiki, mulkin Najeriya sai an yi jan ido. Abu na biyu shine maganar su waɗannan 'yan cabal ɗin. An koka, an koka, an koka, an kuma ba shi shawara. Ran da duk ya raba kanshi da 'yan cabal, ran nan 'yan Najeriya na sa ran cewa za a shaƙi iska mai sanyi a ƙasar nan. Saboda haka in ma sihiri ne, in ma menene, in yarda ce, in aminci ne, in ma menene, 'yan Najeriya sun ce dai ba su son waɗannan mutane, an raba su da su. Wato sa'an nan kuma idan shugaba Buhari ya daina yawace yawacen nan ko ya rage, ya zauna gida ya fuskanci aikin nan, musamman sha'anin tsaro, wato in aka fuskance shi da gaske aka daina wannan bugun iska da ake ta yi kullum, to ana sa ran za a ga canji ga sha'anin tsaro. Amma idan kullum ana kisan mutane, kullum ana ƙona garuruwa, kullum ana kama bayan Allah, ana shiga daji da su, ana karɓar kuɗin fansa, shugaba bai ce ƙala ba, shugaba bai zauna gida ba, shi ko kullum yana wani gari, to fa mutane ba za su sa ran cewa za a samu canji ba. Sa'an nan dole ne wato a sanya shugabanni na cabinet, wato 'yan majalisarsa, ministocinsa, ya sake zubi, ya zaƙulo mutane masu nagarta, mutane masu gaskiya, masu amana, mutane ƙwararru gogaggi, ya ɗora su, to ana sa ran za a shiga next level. Amma in dai waɗannan za a sake zubawa, to level ɗin ma da ake kansa ƙasa yayi ba sama ba.
To kana ganin ba buƙatar waɗanda suka nuna bajinta ko da su kansu ministocin a tsayar dawo da su, ba buƙatar haka?
Eh, to ai wannan yana da kyau. Idan mutum ya yi rawar gani, to ya kamata a tafa masa a ce ya yi rawar gani. Tun makaranta mun gani a duk kowane aji, yaron da duk ya yi maza ya yi zarunta, idan aka tafa masa zai ƙara zarunta. Saboda haka ministoci biyu ko uku waɗanda ake ganin sun yi ƙoƙari, to babu laifi a mai da su. Amma sauran nan guda 33 ko da huɗu, to ya kamata a yi wa jarar da su, domin ba su yi wata rawar gani ba. Sa'an nan masu yaƙi da sha'anin tsaron nan su ma a yi bincike kuma a canza su domin a ba wasu dama. Sun yi ƙoƙari fa, domin ai na ji Nasiru Zaharuddin yana faɗan irin yadda aka yi ƙoƙari a dajin Sambisa, na ji Maina Kaina shi ma yana faɗa irin ƙoƙarin da suka yi. Amma gaskiya abubuwan nan sun sake dawowa, sun sake taɓarɓarewa. Saboda haka kenan ƙoƙarin nasu ya ci tura, ya kamata a dakata haka nan, a sanya waɗansu su ma a zo a gwada irin nasu ƙoƙarin da za su yi.
Nasiru, idan muka